To malam, me ake nufi da mugunta fitsarin fako? Shin menene fako din?
Fako to wanda ta ci kenan, wanda ya yi mugunta ta ci shi shine fako. Ko?
Wanda muguntan ta ci shi.
Eh, shine fako. Saboda shi ya muguntar da ta ci shi, kaga ya zama mai fako kenan.
Makogoro kenan ko?
Makogoro.
Eh.
Ka tabbatar?
Eh.
In ka shiga daji, za ka ga wani wuri da ciyawa, wani wuri babu ciyawa. Wannan wurin da babu ciyawa shi ake kira fako.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa daidai wani lokaci da muke gabatar muku da wannan shiri na Hausa ba dabo ba. Kuma mukan kawo kalmomi ne na Hausa ta yadda za ku cika mana da ma'anansu ko kuma a ba da fassararsu ko kuma mu faɗi kalmar karin magana a cika zama mana da ita ko kuma a gaya mana ma'ananta. To yau da yarda Allah za mu gabatar da kalma ce guda ɗaya, wato me ake nufi da mugunta fitsarin fako? Shin menene fako ɗin? Duk wanda ya san fako sai ya gaya mana. To ku biyo mu domin tattauna da jama'a wanda za su ba ku amsoshin daban-daban, wanda ni Adamu Abubakar Albarka zan jagoranci kawa daga wannan gidan TV mai albarka. Sai ku biyo mu. To malam, me ake nufi da mugunta fitsarin fako? In aka ce mugunta fitsarin fako ko? To me ake nufi da fako din?
Fako to wanda ta ci kenan, wanda ya yi mugunta ta ci shi shine fako.
Wanda muguntan ta ci shi.
Eh, shine fako. Saboda shi ya muguntar da ta ci shi, kaga ya zama mai fako kenan. Daga ƙarshe ma an rashin rabo ne shi ya yi shi. Yauwa, ko ya ka gama amsa ta?
A to ai shikenan tunda ka riga ka faɗa. To malam, me ake nufi da mugunta fitsarin fako? Menene fako din?
Makogoro kenan ko?
Makogoro.
Eh.
Ka tabbatar?
Eh.
Makogoro fa kace.
Eh, makogoro.
Malam, me ake in aka ce mugunta fitsarin fako ko? Karin magana ce ta Hausa. To me ake nufi da fako din?
Wato shi fako dai, in ka shiga daji, za ka ga wani wuri da ciyawa, wani wuri babu ciyawa. Wannan wurin da babu ciyawa shi ake kira fako.
Me yasa ake cewa mugunta fitsarin fako? Me saboda muke wurin da ciyawa, to me in zaka yi muguntan za ta dawo maka a ciki?
Eh, to ita dai mugunta dai ba ta da kyau. Yawwa, kowa ya yi mugunta za ta dawo ma kansa ne insha Allah. Yawwa.
Me ake nufi da mugunta fitsarin fako? Kalma ce ta Hausa.
To mugunta fitsarin fako yana ganin kawa dai suma ce.
Suma?
Eh.
Ta kai ko kuwa?
Suma ta kai.
To malam, me ake nufi da mugunta fitsarin fako? Shin menene fako din?
To ai ba gane ka tambayar ba.
Karin magana ce ta Hausa aka ce mugunta.
Ba gane na Hausa ba.
Ba gane da Hausa ba.
Eh.
To malam, a kalma ta karin Hausa, karin magana ta Hausa, akan ce mugunta fitsarin fako. Shin menene fako ɗin nan?
Eh to, fako dai abin da ake nufi da fako, akwai inda na sani ni dai, akwai wani abu za a ga kaman inda kaman za kaman a daji haka, sai ka ga abun ba ciyawa ba komai, sai gan shi haka fari fat haka, ƙasa haka, ba wani abu.
Fari fari yake.
Eh, ba wani ƙasa, ba abin da ke fitowa cikin shi, shine mugunta, shine fako din. Mugunta kuma kamar misali a ce mutum yayi abu ya dawo mishi, misali ka yi ma wani mugunta misali ya dawo maka.
Kai dai ka ce mugunta fitsarin wato fako wani abu ne fari.
Yawa, fako wani abu ne fari.
Ok, baba, idan aka ce mugunta fitsarin fako, karin magana ce ta Hausa. Shin me ake nufi da fako din?
Misali in yayi muguntar ta koma.
A ma'anar fako din, fako, fako.
Fako?
Eh.
Eh to, ni wannan ban ɗauki wannan abin nan ba.
Baka san fako ba?
Eh, na san fako. Misali dai mutum ya yi mugunta, fitsarin fako ya yi ta koma mashi. Shine misalin mugunta fitsarin fako.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To haka ne.
To mun gode baba.
Yawwa.
Kallon mu da kun je da ta kaya. A mun yi tambaya mugunta fitsarin fako, me ake nufi da fako? Kamar da wani bawan Allah ya faɗa, fako abin da ake nufi idan ka shiga daji zaka tarar da wani wuri babu ciyawa haka, babu itace ko kuma itatuwa ba tsiro ba a ciki, to amma kuma nan wurin za ka ga ainihin yana da tsandauri. To idan mutum ya fitsari sai fitsari ya rinka dawo mai a jiki. To shine ake nufi da mugunta fitsarin fako, wato mutum ya yi fitsarin kuma fitsari ya dawo mai a jiki. Da fatan za ku biyo mu mako mai zuwa domin jin mu da wani sabon, domin kallon mu ko kuma ka gani mu kawo muku wani sabon ainihin maudu'i da za mu gabatar da yadda Allah. Da fata a tara mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.